Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnatin Kano ta maka mawaki Dauda Kahutu Rarara a gaban kotu. Hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta kai mawakin siyasan nan Dauda Kahutu, wadda aka fi sani da Rarara, a kotu bisa sakin wata waƙa da hukumar ta ce bai kawo an tantance ba. Wata sanarwa da jami'in yada labarai na hukumar Abdullahi Sani Suleiman ya aikawa manema labarai, hukumar ta ce tuni ta aike wa mawakin saƙon ƙorafi dangane da sabuwar waƙar da ya saki ba tare da kawo an tantance shi ba, amma ya ki bata amsa. A cewar sanarwar, hakan ne ya sa hukumar ta garzaya gaban kotu. Daily Nigerian ta jiyo cewa tuni kotu ta aike wa mawaki takardar sammaci, sai dai ba a ga fuskarsa ba a yau 13 ga watan Nuwamba yayin zaman kotun. Tun kafin wannan lokacin, bayan sakin sabuwar waƙar, hukumar tace fina-finai da ɗabi'a ta jihar Kano ta tura ma mawaki saƙon neman ba'asi ta hanyar saƙon karta kwana, sai dai har yanzu ya wannan lokaci mawakin bai maido da amsar saƙon ba. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da mafitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.